Allah ya yarda jihar Kano za ta zama jiha ta misali kamar yadda muka yi a baya. Ayyuka in Allah za mu haɗa kai gabaki ɗayan mu, manyan mu da ƙananan mu, taimaka wa gwamnati domin gwamnati ta nasara.
Wannan ya zo daidai da a lokacin da wasu suke zargin kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya dawo gwamnan Kano a karo na uku, suna zargin cewa ba za ku bar shi zababben gwamna ya yi aiki shi kaɗai ba.
Duka wannan mutane ne wanda suke makiya, suke faɗan maganganu a marasa kyau. Kuma shawarar man an bayar ba sai an ɗauka ba. Amma abin da na sani dai, in Allah ya yarda su ba za su yi kamar irin wannan mutane da suka tafi suka mai da mu makiya, wanda suka yi ta yaƙi kuma har suka zo yaƙi ya cinye su a halin yanzu suka shiga da na sani ba.
Kuna da ƙwarin gwiwa akan shi zababben gwamna cewa ba za a yi kamar yadda aka yi da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ba?
Kai, ina shakka, ai ba zai yi ba. Kuma in Allah ya yarda duk waɗanda suka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, jihar Kano jama'an mu za su fito su hukunta su kamar yadda suka hukunta Ganduje a halin yanzu.
Waɗannan shirye-shirye da ƙoƙari da kuke, anya kuwa wasu za su ce anya kuwa bai kamata ku ɗan duba ba dan gwamnatin za a iya cewa babu tabbas tun da ɓangaren Gandujiya sun tafi kotu suna cewa kamar ya kamata zaɓen na gwamna ya kasance inconclusive.
Ka taɓa ganin wata gwamnatin arziki a jiha tana gwamnati tana zanga-zanga?
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Murtala Sule Garo, dukkansu ana ganin sun yi aiki a ƙarƙashin ka, a iya cewa 'yan gida ne. Akwai wani tsari da kuke da shi na ɗinke ɓaraka a siyasar jihar Kano tunda watakila za su iya yin komaya su dawo gidansu?
Ba wanda zai sa kunama a wandonsa a halin yanzu. Saboda haka ba wani wanda zai masa abin da muka yi musu, kuma ba dalili ba komai. Ya ɗauki gaba, ya ɗauki rigima, yana zaton ya gama da ni, ya gama da Kwankwasiya.
Your Excellency, barka da warhaka, sannu mu kuma da sake haɗuwa.
To jama'a, salamu alaikum, barkanmu da shan ruwa 'yan Najeriya duka gabaki ɗaya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi zaɓe a jihar Kano, Allah cikin ikonsa ya sa jam'iyyar ka kuma kiran da kai wa mutanen jihar Kano na su zaɓi da ɗan takararku Injiniya Abba Kabir Yusuf, jama'a sun ansa kira kuma sun zaɓe shi. Ya ka ji da wannan nasara?
To na farko ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma ba abin da za mu ce da 'yan Najeriya, musamman jama'a jihar Kano, sai godiya ta musamman. Jama'a gaskiya sun amsa kira kuma jama'a sun yi abin da ya dace. Mafiya yawa da suka yi zaɓe sun kwatanta abin da suka gani a da lokacin muna gwamnati da kuma abin da suka gani a cikin shekara 8 ɗin nan. Wannan ya sa al'umma duka sun miƙe tsaye, sun yi ƙoƙari duk da mutane an fito da atamfu, an fito da taliya, an fito da magi, an fito da abubuwa iri-iri na kwaɗaitar da mutane, musamman da an riga an tsiyata su. Wannan sai mu gode wa Allah, kuma in Allah ya yarda jihar Kano za ta zama jiha ta misali kamar yadda muka yi a baya. Ayyuka in Allah za mu haɗa kai gabaki ɗayan mu, manyan mu da ƙananan mu, taimaka wa gwamnati domin gwamnati ta nasara.
Ka maganar ka ce za ku haɗa hannu haka, to kuma wannan ya zo daidai da a lokacin da wasu suke zargin kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya dawo gwamnan Kano a karo na uku, suna zargin cewa ba za ku bar shi zababben gwamna ya yi aiki shi kaɗai ba.
Wannan duk maganar maƙiya ne, maƙiya ne suke yi, suke faɗa. Ai kowa duka kowa duk mutumin Kano har da ni a ciki, kowa sai ya ba da gudunmawa. Za mu yi da dukkanin jama'ar jihar Kano. Wanda ma ba na Kano ba, na kirki wanda suke su taimaki jihar Kano, duk za mu zo mu haɗa kai. Mu wasan da muka yi mu gwamnati ai da kowa aka yi, har da su wanda suka karɓa ɗin yanzu da sauran jama'a jihar Kano, kowa an ba shi dama. Wasu sun ba da gudunmawa, wasu an ba su gudunmawa, haka aka yi ta yi har aka samu gagarumin nasara. Saboda haka duk wanda yake cewa za a yi da wane ko ba za a yi da wane ba ko an yi da wane laifi ne, duka wannan mutane ne wanda suke makiya suke faɗan maganganu a marasa kyau. Shi wannan da ya tafi ai bai yi da mu ba ɗin, kuma alhamdulillah ga abin da ya same shi. Abin da muka sani shine mun san abin da ya kamata mu ba da shawara a kansa, mun san kuma abin da ya kamata a ƙyale shugabanni su yi abin da ya dace. Kuma shawarar man an bayar ba sai an ɗauka ba. Amma abin da na sani dai in Allah ya yarda su ba za su yi kamar irin wannan mutane da suka tafi suka mai da mu makiya wanda suka yi ta yaƙi.
Kuma har suka zo yaƙi ya cinye su a halin yanzu suka shiga da na sani ba.
Kuna da ƙwarin gwiwa akan shi zaɓaɓɓen gwamna cewa ba za a yi kamar yadda aka yi da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ba?
Kai, ina shakka, ai ba zai yi ba. In ba wani mai hankali da zai zo ya bi layin Ganduje, domin ya sa kansa a cikin halaka kuma har abada ba zai fita ba. Bai yi ramin gajere wanda zai iya fitowa ba. Ya yi ramin mugunta mai zurfi kuma Allah ya saka shi a ciki. Sun sayar mana makarantu da asibitoci, sun sayar mana da badala da makabartu, duk wani abu da makiyayin shanu da hanyoyin shanu da na dabbobi da duk wani abin da ka sani da muke alfahari da shi, sun riga sun nakasa shi. Guraren da mutane ma suke fitowa gadin gadin da sauransu duk ya malkwashe, wasu ya shigar da su cikin gidansa, wani ya je ya sayar da su, duka abin da ike nan. Saboda haka
To dama na'am. Yawa, in ce dama ana cewa kamar bayan cin zaɓe an ruwaito ka kana cewa duk wanda ya san ya sai filin gwamnati to ya kuka da kansa, kamar mutane suna son su ji me hakan ke nufi kenan.
An yi magana ta da filaye tun da aka ci zaɓe ma ni ban magana wani fili ba, amma abin da na sani dai shine gwamnati za ta duba ta ɗauki matakin da ya kamata a jihar Kano. Abin da kuma gwamna ya ga zai yi, ai shi zai yi. Muddin ne mu ba da shawara na abubuwan da muke gani ya dace a yi, wanda kuma in Allah ya yarda za su duba su ɗauki matakin da ya kamata domin a zauna lafiya a jihar Kano.
Yanzu da gwamnatin ko in ce jam'iyyar NNPP ta samu mulki a jihar Kano, za a rantsar da ita nan ba da jimawa ba. Me mutanen jihar Kano za su tsammaci gani?
Ayyuka na alheri, harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar tsaro, harkar mata, iliminsu da ba su jari da haihuwa kyauta da sauran aikace-aikace. Makarantunmu a buɗe su. A wancan lokacin ana son a ci gaba, yanzu duk an kashe su shekara 8 kusan gabaki ɗayansu. Inda muka tafi haka muka bar su, haka suka bar su. Wasu kwanuka sun tashi, wasu kayan da suke ciki da muka zuba na karatun yara an kori yaran da malamai, kayan an kwashe. Duk waɗannan mutanen jihar Kano abin da suke so shine a dawo a koma kan wannan. Kuma in Allah da muna ganin alamu har zuwa yanzu nan mutanen nan da gaske suke, za su tsaya su gyara Kano. Kuma in Allah da za mu kawo ma master plan wanda yake ba ma wannan gwamnatin ba, in Allah da gwamnatoci masu zuwa wanda suka shafe mu za su ci gaba da shi. Kuma in Allah ya yarda duk waɗanda suka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, jihar Kano jama'an mu za su fito su hukunta su kamar yadda suka hukunta Ganduje a halin yanzu.
Waɗannan shirye-shirye da ƙoƙari da kuke, anya kuwa wasu za su ce anya kuwa bai kamata ku ɗan duba ba dan gwamnatin za a iya cewa babu tabbas tun da ɓangaren Gandujiya sun tafi kotu suna cewa kamar ya kamata zaɓen na gwamna ya kasance inconclusive.
Ai su wannan an gama da su, ai tun tsino da aka yi musu wannan haka ɗaiɗaicewa za su yi gabaki ɗayansu. Su yi ta ihu, su yi ta wa kansu zanga-zanga. Ka taɓa ganin wata gwamnatin arziki a jiha tana gwamnati tana zanga-zanga? Ai ta lalace, ta ɗaiɗaice wannan gwamnati. Me za ta yi, me jihar Kano za su yi da wannan? Ai masu hankali ma ba sa ma tunanin wannan mutanen sun zama tarihi. Shi ma yanzu na san cikin ɓuya yake, cikin kunya. Duk inda ya shiga yanzu na tabbata a cikin kunya, cikin damuwa yake.
Wace irin fargaba kuke da ita tunda an je kotu ɗin nan wurin gamsar da kotu akan batun inconclusive ɗin nan da ba ku san a je a sake?
Ai ba ma son inconclusive ba ne. Ai ba wani dalilin yin inconclusive. Ai da shi da mu ba ma tsoron inconclusive. Kuma wannan 'yan daba ɗin da 'yan iska da suka kawo shekara ta 2019 suka haɗu da su 'yan uwansu dama duka tarkace ne suka yi wannan dabanci. Ai yaran mu yanzu a shirye suke da su.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Murtala Sule Garo dukkansu ana ganin sun yi aiki a ƙarƙashin ka, a iya cewa 'yan gida ne. Akwai wani tsari da kuke da shi na ɗinke ɓaraka a siyasar jihar Kano tunda watakila za su iya yin komaya su dawo gidansu?
An wa ta ɓaraka a ciki. Mu dukkaninsu kamar yadda ka faɗa duka a siyasance duk yarana ne. Dukkaninsu sun yi aiki a ƙarƙashina. Dukkaninsu ni na ba su muƙamai har ma shi gwamnan kansa. Sannan aka zo zaɓe shekara ta 2015 kowa cewa eh ni in fito musu da wannan, duk wannan na fito da shi an karɓa. Aka fito da shi kuma jama'a suka karɓa suka zaɓe shi. Ba wanda zai sa kunama a wandonsa a halin yanzu. Saboda haka ba wani wanda zai masa abin da muka yi musu kuma ba dalili ba komai. Ya ɗauki gaba, ya ɗauki rigima, yana zaton ya gama da ni, ya gama da Kwankwasiya. Yau gashi Allah ya ba mu rai da lafiya. Daga mun tattara mu watsar da shirme a cikin kwandon shara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.